Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Zazzafan raddi tare da martani zuwa ga wani ɗalibin almajirin Sheikh Albani Zaria akan wasu maganganu, baƙaƙen maganganu da rashin kunya da yawa babban malamin nan na ƙasar Ghana kuma Chief Imam na ƙasar Ghana, wato a Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, inda wannan ɗaliban Albanin ya fito ya ce wai Sheikh Nuhu Sharubutu yana lamuncewa mutane aljanna, inda ya fito ya gaggaya masa magana, ya yi masa maganganu waɗanda bai ma kamata ya faɗe su ba da sauran abubuwa dai da ya tattauna. A kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV tare da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota don jin wannan martani da ya mayar. Shin a gidan ɗan ɗariƙa ne ake cewa an lamuncewa mutum aljanna ko kuma a gidan Wahabiyya? Insha Allahu a kasance tare da mu yanzu don tabbatar da gaskiya.
Ne ma ni ko sunanka ban riƙe ba. Wannan ya tabbata cewa ba kwa karatun littattafan malamanku. Kana magana akan Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu Ghana ya ce wa almajiransa ko kuma al'ummarsa cewa ya lamunce musu, ya lamunce musu. Ka zo kana ta maganan a ce an lamunce wa mutum wani al'amari ne na Allah, bayan gashi a cikin littattafan malamanku. Gashi a cikin littattafan malamanku jibge shirka da kafirci. Inda aka shirka ne kafirci ne, to kamun Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu Ghana ya faɗa wannan maganan, Ibn Taymiyyah da shi da almajiransa sun faɗa. Lamun cewa almajiransu Ibn Taymiyyah ya shayi ya tabbata cewa ba kwa karatu, jahilai, littafin malaman ku ba ku sani ba. Ka je ka duba wannan littafin mai suna Aljami'u li Sirati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah na Muhammad Yazid Shams Ali bin Muhammad Al-Amrani. Zaka ga inda ya rubuta da hannunsa ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah ya lamunce wa ainihin ɗalibansa, ya lamunce musu, ya lamunce wa ɗalibansa. Gashi zan karanta a cikin wannan littafin, amma kamun nan yan uwa bari baku da abin da ya faɗa ku ji. Bari baku da abin.
Haka aka sa wani shehu shi sha rubutu wai a gane yake, wai yana wa'azi cewa mene, yana magana cewa to shi yanzu duk mutanen da ke zamaninsa wasu je ya lamunce masu, ya lamunce masu sa'ada abadiyya fiddaraini, ya lamunce masu samun rabo a nan duniya da samun rabo a lahira. To wannan ƙarya ne, ba mai wannan sai Allah maɗaukakin sarki. Da haka ba dama ka ɗauki tsoro ka sanya a zuciyarka irin tsoron da ake wa Allah. Kawai ne ruɗa ka fa ya ce yanzu kai baka tsoron bindiga, baka tsoron maciji, ba wannan ake magana ba. Wannan al'amura na adiyat ba su ake magana na al'ada ba. Abinda ake magana shine tsoron da zai sa ka yi ko ka bari. Yanzu na nan yana jin tsoron in ya su kai ya magana kada in ya ya ji shi, wannan khaufu ne. To wannan ba Allah kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Ba haka suke cewa mun izala mun taɓa in yasu za mu gani ba, kuma sai ganin ci gaba muke yi. Ina ba ko ba haka ba. Allah ya kan malam Jafar ya ce in sai sa duk su ƙwace arzikin mu. Ina fatan fahimta. Yace an dagale masa hanci, in sai su ƙwace arzikin mu su hana mu duk su kashe ma su huta mana. Eh, ba za su iya ba ko?
To alhamdulillah. Bari mu baka karatu kai ɗalibin Albani na Zaria, duk da kai na ka sauka akan manhajin Albani. Shi Albani bai da shi ɗan izala ba ne, amma ka ce ku ƴan izala, wanda Albani bai da shi ɗan izala ba ne, shi ɗan salafiya ne, har ma ƙalubalantan ainihin ƴan izala yake. Kaga inda irin wa'innan masu raunin su ne kalifofin Albani, lalle baya bata kyau ba da ufar ɗalibu wal maɗalo. A ce Albani ya mutu ya zama wannan shine kalifansa, gashi ya saba wa manhajinsa. Albani har yaƙi yake yi da a ce mai shi ɗan izala ne. Albani na yaƙi da haka, gashi kuma kai ka zo kana cewa ku ƴan izala, kuma kai ne kalifan Albani, kai kake zaune akan kujeran Albani. Duk da Albanin a nan Najeriya, a nan Kaduna, a nan Zaria ba komai ba ne. Wallahi Albani ba malami ba ne akan malaman Zaria, ba komai ba ne Albani a cikin malaman Zaria. Albani ba komai ba ne in banda surutu da hauragiya Da social media da cassette da recording da ya ɗaga Albani, waye Albani a ilimi a Zaria? An ana magana duk da daman ya faɗa shi baban shi ba malami ba ne, kakan shi ba malami ba ne, ƴaƴa ne na ƴan tasha, ƴaƴa ne na ainihin mafarauta. Kawai dai harwagiya ta izala da ɗaga wanda bai kai makamin da ya kamata a ɗaga shi ba, aka ɗaga Albani, ake ganin Albani a matsayin malami. Amma Albanin ba malami ba ne. Da wannan ne zai tabbatar muku inda malami ne da ya yaya ɗalibai malamai. Amma ka duba wannan, gashi nan magana ma bai gama iyawa, fasahar baki ma ba shi da ita. Amma wai yanzu ya zo wai shine yake ɗauko maganganu na manya-manyan malaman sufaye, wanda Sheikh Nuhu rubutun nan fa chief imam ne fa na Ghana. Kamar yadda masallacin mu nan na Najeriya Professor Ibrahim Makari shine chief imam, haka ba Sheikh Nuhu Sharubutu chief imam ne fa, wanda babu wani fanni da ka sani a ilimi wanda Sheikh Nuhu Sharubutu bai goge ba. Ko kuskure kai a nahawu, wallahi sai Sheikh Nuhu Sharubutu ya gane kuskuren ka a nahawu. Ilimi jakakken malami ne, ba wani fanni da ka sani na ilimi wannan Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu bai goge a cikin sa ba. Amma irin wannan almajiran jahilai wanda mu ma za mu koyar da su, wallahi wannan ɗalibin Albanin ya zo gabana, wallahi zan bashi karatu. Wanda gashi Albani yayi gabas, kai kayi yamma. Albani ya ce shi ba ɗan izala ba ne, kai yanzu kaliban shi ka zo ka ce kai ɗan izala ne. Albani yana faɗa da mazhabobi, kai ku ɗan mazhaba ne ma, ɗan ƙungiya ne na izala, ɗan ƙungiya na izala. Kuma duk inda gwamnati take kana magana, sanda ka zo cin abinci shekaran can da ka zo cin abinci da gwamna Uba Sani ya gayyata, kai ka isa ka je ma kusa da Uba Sani babu tsani? Ka isa? Ko ban ganka ba ne? Shekaran can da ka je cin abinci, gwamna yayi gayyata cin abinci, da ka je cin abinci, ka isa ka je kusa da gwamna ma ka je? Ai ya yi wallazina amanu taqullaha wabtagu ilayil wasila. Saboda haka bari tabbatar maka da jahilcinka da kuma rashin karatunka, kuma ka ji yadda Ibn Taymiyyah ya lamunce ma wanda ma ma'ana duk wanda suka je jana'izan Ibn Taymiyyah ma ƴan aljanna ne. Gashi kun rubuta da hannunku, an ga Ibn Taymiyyah a mabarki, Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya je sallar shi dan aljanna ne, ya Allah mun ce mi aljanna. Gashi jahilai ba ku karatu a cikin littafin ku ya kowa biyawa. Kai jahili ɗalibin Albani, ka zo kana magana akan Maulana Sheikh Nuhu Sharubutu dan ya ce na lamunce muku daɗin kai. Ai daɗin kai ya faɗa. Wannan tsohon bidiyo ne, amma saboda kun ƙara shiyarin ɗin shi ko mun yi raddi, wallahi sai mun ƙara biyawa mun yi raddi, saboda mu tabbatar da jahilcin ku. Ga abu akan matan sarki da ido ta gani. Ga littafi, ka duba wannan littafin, sunan shi Aljami'u Lisirati Shaykil Islam Ibn Taymiyyah, wanda Muhammad Yazid Shams Ali bin Muhammad Amarani ya rubuta. Duk girman littafin nan tarihin Ibn Taymiyyah ne. To bari ka ji abin da ya faɗa. Yace wa akbarani Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya bani labari, anna rajulan salihan, lalle wani mutumi na ƙwarai, ra'a shaika, ya ga Shehu Ibn Taymiyyah fi naumihi, a baccinsa. Faqala, sai ya tambaye Ibn Taymiyyah, ma fa'ala Allahu bika, ya Ibn Taymiyyah, da ka zo lahira ka samu kanka a lahira, me Allah yayi da kai, ya makomanka a wurin Allah? Sai Ibn Taymiyyah ce gafara li, Allah ya gafarta mini. Gafara li, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mini. Gafara li, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mini. Abin da ya ce masa kenan, abin da Ibn Taymiyyah ya ba da amsa kenan. Gafara li, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mini. Wali man salla ala janazati, da dukkan wanda yayi, ga dukkan wanda yayi sallah akan gawata. Gashi abin da Ibn Taymiyyah, duk wanda yayi sallah akan gawa Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta mi. Gafara li, Allah ya gafarta mun. Waliman salla ala janazati, haka ma duk wanda ya zo yayi sallah akan gawata Allah ya gafarta mi. To kuna cewa ai hadda sufaye aka je aka kai Ibn Taymiyyah. To gashi Ibn Taymiyyah ya ce hatta wanda suka yi sallah akan gawana an gafarta musu. Gashi kuka rawaito a mafarki, kuka mai da shi hujja, kuka rubuta a cikin littafin ku saboda darajar Ibn Taymiyyah. Idan wani malamin ɗariƙa ko shehun ɗariƙa yayi magana akan mafarki, ku ce ai mafarki ne, tatsuniya ne. To in tatsuniya ne, ga tatsuniyar da aka fara kamun a san za a halicce Sheikh Nuhu Sharubutu da shekara 700 da wani abu. Gashi Ibn Taymiyyah ya lamunce ma duk wanda suka yi sallah akan gawansa ƴan aljanna ne. Gashi a cikin littafin ku. Jahili ba kwa karatu? In ana maganar shirka, ga shirka a cikin littafin ku, raba aljanna. To bari in ƙara maka wani karatun ka tabbatar da Ibn Taymiyyah shi ya fara lamunce wa mutane aljanna, ya fara lamunce musu duk wani harka da Allah ne ya kamata ya zama ya lamunce wa mutane, to Ibn Taymiyyah shi ya fara. Idan Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko Sheikh Shinu Sharubutu yayi, kamun shi Ibn Taymiyyah yayi da shekara 700. Bari in karanta ma. Ba kwa karatu, ba kwa karatu. Ka duba cikin littafin ƙarƙashin Siratu Shaykhil Islam min kutub ibn Taymiyyah, min kutub ibn al-Qayyim, Min kutubi Ibn al-Qayyim, min kutubi Ibn al-Qayyim, ka duba za ka ga daga cikin littafin Ibn al-Qayyim inda aka yi magana, za ka ji inda ya kawo a lokacin da ake magana akan yaƙin Tatar, har ma ana cewa Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya ce a wannan yaƙin musulmai za su yi nasara, har ake ce mai ka ce insha Allah, ya ce insha Allah ta haƙiƙan la ta'aliƙan, zan faɗa insha Allah ne kawai saboda in tabbatar, amma ba ina taliki ba ne. Ma'ana dole ya ce sai an yi nasara, kuma aka je yaƙin aka ci galaba akan wanda Ibn Taymiyyah ce za su yi nasara. Kaga ya tabbata makaryaci ne, shi ba waliyi ba ne ko ba shi da firasa. To a ƙarƙashin wannan magana idan ka duba sai ka ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo ya ce wa sami'tuhu yaqulu, na ji Ibn Taymiyyah yana cewa falamma aksaru alayya, yayin da suka yawaita min cewa an qultu, sai nace la taksiru, kada ku yawaita magana, ku bar magana. Kataballahu ta'ala, Allah ya rubuta fil lauhil mahfuz. Shi Ibn Taymiyyah ma lauhul mahfuz yake gani, Allahn kudura na Allah yake gani. Allah ya rubuta fil lauhil mahfuzi, a lauhul mahfuz. Wa ya gaya ma Ibn Taymiyyah? A ina Ibn Taymiyyah ya san da wannan ilimin? Daga kai yake ya kallo lauhul mahfuz. Annahum muhazzimuna ko muhzamuna, lalle za a rusa su, za a rusa su, muhzamuna, za a rusa su fi hazil karrati, a wannan karan. Wa annan nusrata, wa annan nusra, lalle nasara li jaishil islami, zai tabbata ga ainihin rundunar musulunci ne. Wa qala, sai Ibn Taymiyyah ce wa ad'amtu ba'dal umara, na ciyar da, kaji Ibn Taymiyyah, na ciyar da wasu shashin sarakuna, wal askara, da sojoji, halawatan nasari, na ciyar da su zaƙin nasara, qabla kurujihim, tun kamun su fita, na lamunce musu in sun je yaƙin nan za su ci, ila liqa'il aduwi, zuwa haɗuwa da makiya. Gashi Ibn Taymiyyah ya lamunce, sai gashi abin da ya lamunce ya zama na banza, kuma aka yi fata-fata da mutanen da Ibn Taymiyyah ce za su ci nasara. Gashi a cikin littafin. In ana maganar lamuncewa kamin Shagno Sharubutu Gana, Allah ya ƙara mai lafiya, ya lamunce wa almajiransa, Ibn Taymiyyah ya lamunce wa jama'arsa. Sai dai lamanan Ibn Taymiyyah ta banza ce, Allah ya rusa ta, saboda dama shi ma Ibn Taymiyyah ba na Allah ba ne. Gashi na ba zan ƙara karanta maka. Wa ad'amtu ba'dal umara, na ciyar da wasu shashin sarakuna, wal askara, da kuma rundunan 'yan sanda ko sojoji, halawatan nasari, halawa ta nasara, su na riga na ciyar da su. Shine bai ciyar da su, Ibn Taymiyyah ya lamunce musu qabla khuruji, mutun kamun su fita yaki. Ibn Taymiyyah ke ku fita, wallahi ku za ku ci nasara. Har ma ana ce me kace insha Allah, ji a insha Allah ta haqiqan la ta'liqan, to wala kawai ku za ku ci nasara, na lamunce muku. Gashi a cikin littafin ku, ila liqa'il aduwi, zuwa haɗuwa da makiya. Ba ku karatu sai ku rinka zakulo abu kuna bayani, gashi a cikin littafin ku. In kafirci da fajirci da mushrikanci Ibn Taymiyyah ya fara, domin ya shiga haƙƙin Allah. Za a je yaƙi, Allah kaɗai ya san waye zai ci nasara, amma Ibn Taymiyyah ya rantse, ya rantse, ya rantse ga waɗanda za su ci nasara, kuma aka je yaƙin ba su suka ci nasara ba, yaƙin Tatar. Saboda ka je ka duba wannan littafin, littafi Al-Jami'u li Sirati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah na Kilala Sab'ati Qurunin na Sheikh Muhammad Shams, Sheikh Muhammad Yazid Shams bin Aliyu Al-Amrani bin Muhammad Ali Al-Amrani. Ka je ka duba zaka ga wannan kissa. Saboda haka ba kwa karatu, ba kwa karatu kwata kwata. Ga wani abakan matar sarki da ido da ta gani. Saboda haka idan za ku rinka magana akan abu, ku fara bincika cikin littafin ku. Ɗalibin Albani, na ɗan shafa kanka ne yau, saboda na kana nema kai tsaurin kai ga shehun malami mufti masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Nuhu Sharubutu, Allah ya kara masa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya mayarwa da almajirin Sheikh Albani Zaria raddi game da rashin kunya da ya fito wa babban malamin addinin Musuluncin nan na ƙasar Ghana, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu.
Da ya fito yake cewa wai Sheikh Nuhu Sharubutu ya lamunce wa mutane aljanna da sauran dai abubuwa da aka ji daga bakinsa. An ji ya ce a Sheikh Mujtaba Mai Barota ya karanto cewa lallai Ibn Taymiyyah ma ana lamunce masa aljanna da yana lamunce wa mutane aljanna da sauran maganganu dai da aka ji Sheikh Mujtaba Mai Barota ya karanto. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu dai a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.